Wannan nasiha ce mai ratsa zuciya kuma wadda ta ishi ta zama wa'azi da gargaɗi liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Duk wanda yake da zuciya kuma yake sauraro da kunne, udhunun wa'iya, to ya kamata ya zama wannan gargaɗi ne a gare shi. Haƙiƙa idan ɗan adam ya bibiyi tsarin rayuwa ta bil'adama, zai fahimci cewa mugunta ta yi katutu a cikin zukatan bil'adama a tsakankaninsu da junansu. Kai ka ce ɗan adam baya jin cewa wani ɗan adam ɗin irinsa yana jin damuwa da baƙin ciki idan an ci mutuncinsa. Kai ka ce wani ɗan adam ɗin bai san cewa akwai raɗaɗi idan an caka maka ko an yanka ka ba, ko in an harbe ka. Wani baya jin cewa idan an taɓa dukiyarka akwai tsananin damuwa da ƙunci na rai. Wannan shi yasa waɗannan abubuwa guda biyar da malam ya ambata na makasidu shari'a, mutane a tsakankaninsu saboda mugunta suke tozarta su a tsakanin junansu. Wanda duk ya san muhimmancin dukiya ba zai yi mugunta akan dukiyar wani ba. Wanda duk ya san daɗin rai ba zai yi ta'addanci akan ran wani ba. Wanda kuma duk ya san muhimmancin mutunci ba zai yi mugunta don ya ci mutuncin wani ko ya tozarta shi ba. Amma ɗan adam saboda shaiɗan ya ɗauki zuciyarsa ya cusa a gangan jikin waɗansu mutane, sai sa akwai waɗansu mutane da za ka gansu a zahiri ɗan adam ne, amma zuciyarsu ba irin ta bil'adama ba ce, zuciyarsu irin ta shaiɗan ne. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Huzaifa, ya ce za a samu waɗansu mutane, thumma yaqumu rijalun qulubuhum qulubu shayatin fi juthmani ins. Ya ce za a kai lokacin da za ka ga waɗansu mutane zukatansu zuciyar shaiɗan ne, amma a cikin gangan jikin ɗan adam. Muna da irin waɗannan mutane suna kewaye da mu. Wallahi zukatansu yadda ka ga samfurin zuciyar da ke cikin gangan jikin shaiɗan, kamar yadda za a iya ɗaukar injin Pijo a ɗora wa Honda, ko a iya ɗaukar injin babur a ɗora wa keke napep, to kamar haka ne aka ɗauko zuciyar shaiɗan sai aka sa a gangan jikin ɗan adam. Kana tsammani yaya haɗarin wannan mutum yake a cikin rayuwarku? Idan akwai irin wannan mutum, gangan jikinsa irin naka ne, amma zuciyarsa irin ta shaiɗan ne, sai aka haife ku a gida ɗaya, ya kake ji familin ku zai zama? Idan mace ka ɗauke ta ‘yarka ka aurar da ita ga mutum zuciyarsa irin ta shaiɗan ne, yaya kake tsammani za a ƙare a auren? Idan kuma kai ne ka je ka auro irin wannan matar mai gangan jiki irin na ɗan adam, amma zuciyar ta shaiɗan ne, yaya kake ji auratayyar za ta zama? To idan aka haura sama, idan ya zama shugabanku a gari ko a ƙasa, ko masu gudanar da al'amuranku na duniya a siyasance, a harkar duniya, zukatan shaiɗan ne da su, kuma suna mulkar ku, ku ‘yan adam masu zuciyar ɗan adam, kana tsammani za a samu alheri a cikinku? To haka al'amarin yake a matakai na ɗan adam tun daga ƙasa, daga grassroots level na family, tun daga miji da mata, zuwa idan an yi family, uwa da uba da 'ya'ya, zuwa a tsakiya 'yan uwa da maƙota da abokai, zuwa a sama shugabanni.
Wallahi akwai mutane masu zuciya ta shaiɗanu, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya za mu yi da irin waɗannan mutane? Wata muguntar idan ɗan adam ya yi, gafata malam, inda ba don wannan hadisi ba, wallahi za ka iya ƙaryata waƙi'i, za ka iya cewa shin da gaske ɗan adam zai iya haka wa ɗan adam? Amma saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qulubuhum qulubu shayatin fi jusmani ins, zuciyar ta shaiɗan ne, shi yasa zai iya dukkan abin da ƙwaƙwalwar kama ba za ta iya sawara yaushe ɗan adam zai yi wa ɗan adam wannan ba. Yanzu wannan labarin da malam kake bayarwa akan abin da kidnappers suke yi wa mutane, idan mutum yana ba da labarin an yi masa haka, duk yadda ya kai ga gaskiya sai ka rinka jin kamar anya zai yi wa ɗan adam haka, kuma wanda ya masa ɗan adam ɗan uwansa. To amma in ka lura da wannan hadisi sai ka zauna lafiya. Ashe akwai mutanen da hoton gangan jikinsu da aka yi printing ɗin kana ganin ɗan adam, amma negative ɗin da shi aka yi printing ɗin shi kuma shaiɗan ne a wurin. Asali a ɗabi'ar ɗan adam, ɗan adam baya son sharri kuma baya son mugunta, saboda baya so shi a yi masa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal insana khuliqa halu'a. Halaramma.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Na'am.
إذا مسه الشر جزوعا.
Na'am.
وإذا مسه الخير منوعا.
Ɗan adam asalinsa yana da tsananin kwaɗayi na son alheri wa kansa. Don haka idan sharri ya same shi sai ka ji yana yawan ƙorafi da kuka, shi baya so ya same shi. Amma idan alheri ya same shi sai ya riƙe alherin ya hana kowa, shi kuma sai ya ba da sharri. Wannan shine zuciyar shaiɗan. Amma Allah Maɗaukakin sarki yana son al'umma da rahama. Allah yana son mutane da tausayi da jin ƙai. Dukkan cikin Alƙur'ani in za ka fara karantawa sai ka karanta sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, saboda Allah ya koya mana yadda za mu yi rahama ga junanmu. Yanzu Ubangiji Maɗaukakin sarki ba jinsinmu ba ne, shi rabbu ne, mu kuma ibadu, amma yake jin tausayinmu. Sai dai kuma ni abdu, kai abdu, amma bana jin tausayinka. Wannan wani irin shaidana ne? Kai bawa fa, ni bawa, amma zan iya maka mugunta. Ubangiji maɗaukakin sarki da yake da fawa da zai iya dukkan abin da yake so, shi kuma Rahmanun Rahim. Yanzu ba za mu rinka jin tausayin juna, mu zama masu jin kan juna ba? Wannan ne ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya ankarar da mu a cikin Alƙur'ani cewa a cikin abubuwan da Allah ya halitta fa akwai masu sharri, akwai miyagun halitta. Mu da kanmu ba za mu iya da su ba wallahi, sai mun nemi Allah ya taya mu faɗa da su.